Labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya ƙaddamar da Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa yayin da ya naɗa Ribadu da Alake da wasu mutane shida a matsayin masu ba da shawara na musamman. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta yi martani ga Shugaba Tinubu kan haramtattun umarnin kotu. Hauhawar farashin kayayyaki ya kai kashi 22.41 cikin 100 yayin da aka cire tallafin man fetur. Da getare kuwa za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta harba makami masu linzami guda biyu bayan atisayen Koriya ta Kudu da Amurka. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Alhamis. Yau dai muna 26 ga watan Zulkida shekara ta 1444 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 15 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa tare da yin alƙawarin ɗorewar sake gina tattalin arzikin ƙasa. Da yake jawabi ga mambobin majalisar da gwamnoni, Shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar da ta haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mara gwamnatinsa baya wajen kawo sauyi ga tattalin arzikin ƙasa. Ya tunatar da majalisar alkawuran da ya yi a yayin jawabinsa na karɓar rantsuwar mulki, inda ya ce zai mayar da hankali ne kan muhimman abubuwa guda takwas da suka hada da tsaro da tattalin arziki da samar da ayyukan yi da noma da samar da ababen more rayuwa da dai sauransu. Bikin kaddamarwar na zuwa ne mako guda bayan da ya umarci majalisar da tattalin arziki da tsara tare da bullo da hanyoyin daƙile illolin cire tallafin man fetur. To, wani labarin kuwa, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin mutane takwas a matsayin masu bashi shawara na musamman. Daraktan yaɗa labaran fadar gwamnati Abiodun Olatunji shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa a yau, inda ya bayyana cewa Dele Alake a matsayin mai taimaka masa na musamman a fannin sadarwa da dabaru, da yayin da ya Udara zuwa matsayin mataimaki na musamman akan harkokin siyasa da gwamnati. Zainuru Bado zai aiki a matsayin mataimaki na musamman a ɓangaren tsaro, da Wale Edun a matsayin mataimaki na musamman akan manufofin kuɗi. Oliver Jin a matsayin mai bada shawara na musamman kan makamashi, da kuma Ziyasu Sadedeji a matsayin mai bada shawara na musamman akan kuɗaɗe. Olajunye ya jaddada cewa naɗin nasu ya fara aiki ne a nan take. Tuwanin kuwa, sarkin Kano na 14 Sunusi Lamido Sunusi yana ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnati da ke Abuja. Bayanai sun nuna cewa Sunusi, tsohon gwamnan babban bankin ƙasa, ya isa fadar Villa 'yan mintuna kaɗan kafin ƙarfe 5 na yammaci. Ziyarar tasa na zuwa ne mako guda bayan da shugaban ƙasar ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Duk da cewa makasudin ganawar tasu bata fito fili ba, amma dukkanin mutanen biyu suna ganawa a karon farko tun bayan da Tinubu ya hau kujerar shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayu. To nan kuwa, yanzu haka tsohon shugaban mulkin soji Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya yana ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Villa, Abuja. Abubakar, wanda a kwanan nan ya cika shekaru 81 a duniya, ya ziyarci Tinubu ne kimanin sa'o'i 48 a daidai lokacin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya je fadar domin yi wa shugaban ƙasa bayanin abubuwan da ke faruwa a ƙasar Mali. Duk da cewa ba a bayyana manufofin taron ba, sai dai da yiwuwar tsohon shugaban ƙasa na sojin ya je ne domin ziyarar ban girma. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta shaidawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa har yanzu yanke hukunci kan abin da ya shafi umarnin kotu ba bisa ƙa'ida ba keɓantaccen hurumi ne na ɓangaren shari'a. Kalaman NBA sun zo ne a matsayin martani ga kalaman da shugaba Tinubu ya yi na cewa ba zai lamunci umarnin kotu ba bisa doka da oda. Idan za a iya tunawa, a jawabinsa na ranar demokuraɗiyya a ranar Litinin, Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta amince da umarnin kotu ba bisa ka'ida daga ɓangaren shari'a da ake amfani da su wajen rasa, wato dai wajen rusa mulkin demokuraɗiyya. A martanin da ta mayar, NBA ta bakin shugabanta Yakubu Mai Kyau ta jaddada cewa kotuna ne kadai za su iya tantance menene umarnin ba bisa ka'ida ba.
To nan kuwa, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa Monday Ubani ya ce dakatar da shugaban hukumar EFCC Rashid Bawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi hakan na kan tsarin doka. Ubani ya bayyana haka ne ga wakiliyarmu Nne na Okong ta gidan rediyon Nigeria Info akan halaccin dakatar da Bawa bisa binciken manyan zarge-zargen da ake yi masa. Lauyan ya yaba wa shugaban ƙasar kan yadda ya taka rawar gani a makonnin farko a matsayinsa na shugaban ƙasa. Ubani ya kuma yi kira ga Tinubu da ya duba wasu zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake yi wa wasu ministoci da wasu jami'an gwamnati da tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Ya yi amannan cewa idan aka yi haka, to za a kwato kuɗaɗen da watakila an wawure su. Yanzu haka an naɗa Abdulkarim Chukul a matsayin shugaban riko na hukumar masu yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta EFCC, da cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Wilson Uwujaren ya fitar. Naɗin nasa na zuwa ne biyo bayan dakatar da Rashid Bawa a ranar Laraba da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Chukul, wanda shine shugaban gudanar da ayyuka na hukumar, wanda kuma ƙwararre ne a hukumar binciken. Kazalika kuma yana da ƙwarewa a cibiyar nazarin harkokin tsaro ta nahiyar Turai wanda ke ƙasar Jamus, kana kuma da kwalejin harkokin yaƙi da ƙasa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta miƙa goron gayyata ga tsohon ministan sufurin sama Hadi Sirika domin yin bincike akan aikin ƙaddamar da jirgin Nigeria Air. Ministan ana sa ran zai bayyana a hukumar cikin ƙasa da mako guda, inda zai amsa tambayoyi da suka da alaƙa da ƙaddamar da jirgin wanda aka kashe kimanin naira biliyan 30. Kakakin hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ya tabbatar da cewa ana yin bincike akan aikin ƙaddamar da jirgin, sai dai bai yi ƙarin haske akan haka ba. Idan za a iya tuna, Sirika a wata tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa kwanakin baya ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta kashe kimanin naira biliyan 3 akan jirage. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta dakatar da shari'ar tsohuwar ministan sufurin jiragen sama Sanata Stella Oduah. Mai shari'a Inya Edem Okwa ya dakatar da shari'ar bisa zargin barazanar da wasu da ba tantance ko su waye ba ke yi wa rayuwarsa. A yau ne dai aka tsara za a fara shari'ar Oduah kan zargin almundahar naira biliyan 7.9 da gwamnatin tarayya ta shigar a kanta. A yayin zaman da aka fara yau amma daga baya aka dakatar, mai shari'a Eko ya fitar da wata wasiƙa da aka yi masa barazana mai tsananin kan sha'aninsa shari'a. Sai dai mai shari'a Eko ya buƙaci hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da ta zaƙulo waɗanda ke da hannu tare da gurfanar da su a gaban kuliya. Iyalan shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB Mazi Nnamdi Kanu da aka tsare sun soke yarjejeniyar wakilcinsu daga manyan lauyoyi Mike Ozekhome SAN da Ifeanyi Ejiofor. Hakan da yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da kanin Kanu, Kanunta Kanu, ya fitar kuma ya wallafa a shafinsa na Twitter a safiyar yau. Kezomo ya ƙi amincewa likitocin Kanu su gan shi domin gaggawar yi masa tiyatar kunne. Iyalan dai sun bayyana haka ne a matsayin wani ɓangare na dalilan ɗaukar matakai. Babban kwamandan rundunar tsaro mai bada kariya ga fararen hula ta Civil Defense Ahmad Audi ya umarci gaggauta cire kwamandan rundunar na jihar Rivers Michael Oga. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da wani matukin tankar dakon man fetur rigin ɗaya motarsa kuma ta rufe ofishin hukumar da ke birnin Fatakwal. Matukin mota a ranar Laraban nan ya kare ƙofar shiga ofishin a birnin biyo bayan ƙwace wasu motoci guda uku, wanda kuma mallakin mambobinsu ne a watannin da suka gabata. Ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ta hannun daraktan yaɗa labaranta Olusola Odumosu, sanarwar ta ce babban kwamandan ya ba da umarnin ya miƙa aiki ga mataimakinsa domin ci gaba da ayyukansa. To nan kuwa, rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun Operation Delta Safe sun kwato ɗanyen man da darajarsu ta kai naira miliyan 82. Sun kuma lalata wuraren tace mai haramtattu guda 57 tare da cafke wasu mutane 24 da ake zargin ɓarayin mai ne cikin makonni 2 da suka gabata a yankin kudu maso kudancin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Musa Dan Madami ya bayyana haka ne yau a yayin taron manema labarai na mako guda a Abuja. A cewarsa, sojojin da ke gudanar da aikin sun kama ɓarayin mai 16 tare da lalata wuraren tace mai guda 57 tare da kwale-kwalen katako guda 27 Da tankunan ajiya guda 158. Ya kara da cewa an kuma kwato litar ɗanyen mai lita 122,600 da dai sauransu. To wani labarin kuwa, majalisar wakilai ta yi watsi da ƙudurin da aka gabatar na magance ficewar 'yan Najeriya zuwa wasu ƙasashe domin neman ingantacciyar rayuwa. Wani mamba, Victor Abese, ya roƙi majalisar da ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci akan masu ficewa cirani tare da kiran babban taron ƙasa domin magance wannan matsala. Abese ya samar da ƙudurin nasa ne kan yadda rashin aikin yi a Najeriya ya karu da kashi 33.3 cikin 100 da yawan ficewa daga ƙasar nan zuwa cirani da ke ci gaba da karuwa. Duk da gaskiyarsa da dalilansa, yawancin 'yan majalisar sun kaɗa ƙuri'a ne akan amincewa da ƙudurin. Kakakin majalisar wakilan ƙasar nan Abbas ya naɗa Musa Abdullahi Krishi a matsayin mai bashi shawara a fannin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a. Kazalika ya naɗa Dr. Jayar Oduwa a matsayin mai bashi shawara kan harkokin manufofi da tsare-tsare. Da cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannunsa, Abbas ya ce naɗin nasu zai fara aiki ne a nan take. Krishi, wanda shine sakataren yaɗa labaran shugaban majalisar wanda ya gabata Femi Gbajabiamila, kana kuma yana da ƙwarewar aiki ta majalisar na tsawon shekaru da dama. To nan kuwa, wata ƙungiya mai zaman kanta ta Health Empowerment Foundation ta gina wa wasu labarori ɗakuna sama da 13 da masallatai a Sarkin Yaƙi da ke unguwar Sabon Gari a ƙaramar hukumar Fagge da ke nan jihar Kano. A cewar Ogechi Adesuwa Udo, wanda ya kafa wata ƙungiya mai zaman kanta wanda ƙungiyar Michael Osadi ya wakilta, ya ce sun yi wannan aikin ne a lokacin da suka fahimci yawan wahalar da ma'aikata ke fuskanta a lokacin damuna. Da yake zantawa da wakiliyar mu Jagwadasan, Adesuwa ya bayyana cewa akalla an kashe sama da naira miliyan 1. Waɗanda suka ci gajiyar shirin sun bayyana jin daɗin su da ganin aikin, inda suka ce ba su yi tsammanin hakan ba, yayin da suka daɗe suna fatan 'yan siyasa su yi musu irin wannan aiki a shekaru da dama.
Ya turo mu wakilce shi wannan ƙungiya ta leburori masu aiki da suke zaune a wannan guri shekara da shekaru. Wannan baiwar Allah ya saya musu, Allah ya ba ta imani, gina musu matsuguni inda za su zauna su ci gaba da wannan sana'a ta. Suna fata yadda ta taimakawa ita ma Allah ya taimaka, fata za su ci gaba da zama lafiya cikin junansu da su musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Sarki yana muku fatan alheri kuma ya ce ku zauna lafiya. Kuma wannan baiwar Allah, Allah ya saka mata da alheri.
Kazalika mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda ɓauren Kano ya wakita Alhaji Maji Ado Bayero, ya yaba wanda ya asasa wannan ƙungiya bisa ga gagarumin gudumawar da take baiwa al'umma.
Babu wani abu da zamu ce da wannan ƙungiya sai dai Allah ya sa musu albarka kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su. Sun ba mu taimako 100%. Da muna zaune a rana muna guje-guje, ba inda zamu zauna. In ruwa ya zo zai same mu ya dake mu, idan iska ya zo a wajen zai same mu, in rana ya zo a wajen zai same mu. Dalilin wannan ƙungiya mun samu inda zamu dan zauna a cikin inuwa. Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ƙara musu girma.
Muna kishin farin cikin da wannan mata abu da ta mana, sai dai mu ci Allah saka mata alkhairi, ta taimaka mana 100%.
To Allah ya kawo wannan ƙungiya ta taimake mu, ta mana rumfuna, ta gyara mana dan wajen ma da muke ibada. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kuwa hukumar kidaya ta ƙasa NPC ta ce da ɗage ƙidayar da aka yi a shekarar 2023 a baya-bayan nan ya ba da damar gudanar da ƙidayar jama'a ta farko a ƙasar nan ta hanyar amfani da na'ura. Kwamishinan hukumar nan Kano Ismail Lawal Suleiman ne ya bayyana haka a yau yayin wani taro na yini ɗaya da aka shirya wa shugabannin kafafen yada labarai kan ƙidayar jama'a da gidaje na shekarar 2023. A cewar Dr. Suleiman, taron na da nufin sanar da kafafen yada labarai shirye-shiryensu na ƙidayar jama'a. Ya kuma bayyana cewa za a sanar da wata sabuwar rana bayan ganawa da shugaba Bola Ahmad Tinubu. A kuma ya ce gabanin ɗage ƙidayar hukumar ta gudanar da dukkanin ayyukanta na shirye-shirye, kamar yanka gundumomi da kuma ɗaukar ma'aikata da horar da su da dai sauransu.
Za mu nemi gwamnatin tarayya ta ba mu wata rana wacce za a yi gudanar da wannan kidaya. Idan mun samu wannan rana kuma za mu koma za mu ci gaba da shirye-shiryenmu dama wanda muka daɗe muna yi wajen shekara 3 muna yin waɗannan shirye-shirye. Mun yi shirye-shirye da yawa, mun tsara yadda za a yi gudanar da wannan kidaya ta ƙasa, to kuma wasu dalilai suka sa dole aka jinkirtar da gudanar da wannan kidaya. To amma yanzu da wannan sabuwar gwamnati ta shigo, in Allah yadda mun samu wata rana Za mu ci gaba kuma da shirye-shiryenmu har zuwa wannan rana mu yi wannan ƙidaya.
Alhaji Muhammad Dan Yaro, wanda ya wakilci gwamnatin jihar Kano, ya shaida wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya cewa gwamnati a shirye take ta bada cikakken tallafi domin ganin an gudanar da aikin cikin lumana.
Babban kwamiti na harkar wannan a ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati yake. Saboda haka wannan shine yake nuna muhimmancin yadda gwamnati ta ɗauki wannan aiki na ƙidaya. Babu shakka akwai goyon baya da kuma duk wani haɗin kai da ake buƙata da wani taimako da za a tabbatar da an yi wannan aiki cikin nasara.
To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan majalisar dokokin Zimbabwe sun amince da shirin casar masu neman tsayawa takarar shugaban ƙasa da kuma waɗanda ke neman kujerar majalisar dokoki. Waɗanda ke neman kujerar shugaban ƙasa za su biya $20,000, yayin da masu neman majalisar za su biya $1,000 domin buga takardun ƙuri'a. Hakan dai na zuwa ne duk da yunkurin da 'yan adawa suka yi na rage kuɗaɗen kafin wa'adin mako mai zuwa da 'yan takara su yi rajista. Kuɗaɗen dai sun ninka sau 20 daga kuɗaɗen da aka yi a zaɓukan da suka gabata a shekarar 2018. A ranar 23 ga watan Agusta ne ƙasar Zimbabwe ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasar yayin da ake fama da matsalar tattalin arziki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta yi watsi da kisan mutane biyu da makami mai linzami ya yi a gabar tekun gabashin ƙasar, kamar yadda dakarun sojin Koriya ta Kudu suka bayyana. Kaddamar da gwajin makamin na zuwa ne ƙasa da sa'a guda bayan da Pyongyang ta yi gargaɗin cewa ba za ta fasa gwajin makami ba, a wani mataki na mayar da martani ga dakarun Koriya ta Kudu da na Amurka. Shugaban ma'aikatan Koriya ta Kudu ya ce suna sane da harin da aka kaddamar a yankin yau da kullum. Ma'aikatar tsaro ta ƙasar Japan ta ce makamai masu linzami biyu aka harba a ƙasar a wurin da yake cibiyar tattalin arziki ce. A halin yanzu dai mai bada shawara kan harkokin tsaron Amurka Jake Sullivan yana birnin Tokyo domin ganawa da shugabannin tsaron ƙasar Japan Takeru Akiba da kuma takwararsa na Koriya Choi Tae bayan da aka kaddamar da harin. Tafagen na kasuwanci, yayin da aka cire tallafin man fetur, hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya karu zuwa kashi 22.21 a watan Mayun 2023 daga kashi 22.22 a watan Afrilun 2023. Wannan dai ya zo ne bisa bayanan hauhawar farashin kayayyaki na watan Mayu da ke kunshe a cikin wani sabon rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar a yau Alhamis. Rahoton yana auna kimar farashin kayayyaki da dai sauran ayyuka. Ya bayyana cewa hawar farashin kayayyaki a watan Mayun 2023 ya nuna karuwar maki 0.19 idan aka kwatanta da farashin a watan Afrilun 2023.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen wasanni, zakarin gasar bana ta ajin wato Premier ƙasar Ingila Manchester City za su fara wasan farko na gasar ta shekarar 2023 da 2024 tare da ƙungiyar tsohon dan wasan bayan ta Vincent Kompany, wato Burnley. Wasan dai zai ba ƙungiyar dama fafata gasar tare da tawagar tsohon dan wasan ta kuma kaftin Vincent Kompany. Kompany da ya lashe gasar karo na huɗu tare da ƙungiyar kafin barinsa a shekarar 2020. Kana kuma ya koma ɓangaren gudanarwa. A cikin jadawalin da aka saki a yau, Burnley za ta fafata wasanta a ranar 11 ga watan Agusta da zakarun gasar zakaru ta nahiyar Turai, kana kuma zakaru a gasar kofin ƙalubale na ƙasar Ingila.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 15 ga watan Yunin 2014, mutane 15 ne suka mutu, ciki har da 'yan kasuwa, a lokacin da wasu mayaƙan Boko Haram suka kai hari cikin wata kasuwa da ke ƙauyen Daku na ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno. Kazalika rana irin ta yau, 15 ga watan Yunin 1985, Mayakan ƙungiyar IS suka karɓe ikon tafiyar da wani jirgin sama kirar Boeing 727 jim kaɗan bayan saukarsa a Beirut, inda suka halaka wani sojan ruwa na ƙasar Amurka tare da yin barazanar kashe wasu da dama idan ba a biya musu bukatunsu ba. A ƙarshe dai, a rana irin ta yau 15 ga watan Yunin 2010, zabtarewar ƙasa da aka samu sakamakon ambaliyar ruwa a Bangladesh ta halaka mutane kimanin 53, yayin da wasu da dama suka yi batan dabo. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Da farko kun ji cewa shugaba Tinubu ya ƙaddamar da Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa yayin da ya naɗa Ribadu da Alake da wasu mutane shida a matsayin masu ba da shawara na musamman. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta yi martani ga shugaba Bola Ahmed Tinubu kan haramtattun umarnin kotu. Hawar farashin kayayyaki ya kai kashi 22.41 cikin 100 yayin da aka cire tallafin man fetur. Da yake tare kuwa, kun ji cewa Koriya ta Arewa ta harba makami masu linzami guda biyu bayan atisayen Koriya ta Kudu da kuma ƙasar Amurka. Tukar magana mu a yau na cewa kowa ya ɗebo da zafi bakin sa. Kowa ya ɗebo da zafi bakin sa, karin maganar mu a yau Alhamis. A madadin sashen labarai da lamarin yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Ƙaura da ta tattara labaran, Nura Haruna Mudi da Saminu Zawa'i Mandawari suka dafa da fassara. Bashir Sarki ya da ko ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, nake cewa huta lafiya.